Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna Yakub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ya duba Anti Jidda ya ce, "Zan iya ganin ta?" Ta ce, "Darta shiga mana." Babu kunya ko ya tsallake yarsa ya tafi lallashi. Yana zuwa ya ganta ta kifa kanta a cinyar tana kuka. Ya zauna dab da ita ya sassauta murya ce, "Ki yi haƙuri, na san na yi miki laifi. But saɓanin fahimta ne ka haka, amma wallahi ina son ki. Sama tun lokacin da na ɗora idona a kanki na ji na kamu da matsanancin son ki. Amma kuma sai faɗa ya haɗa mu a lokacin. Na lura idan na sakar miki raina ni zaki. Ni kuma babu abin da na tsana a rayuwata irin raini. Ina da son girma sama. Shi yasa zaki ga ina miki wasu abubuwan wanda ba su da daɗi. Ni ma ba a san raina nake miki ba, dole ce ta sa sama. Dan Allah kada ki ce ba za ki aure ni ba. Zan iya fuskantar damuwa akan hakan." Kalamansa sun ratsa ta kuma ta gamsu sosai, sai yanzu ne ta gane dalilin nasa na yi mata wani abu. Ya ce, "Ki yi haƙuri ki daina kuka haka, kin ji? Kanki zai yi miki ciwo, kar ki gani dakta ne. Rikicewa zan yi na kasa baki ko da paracetamol ne." Hawaye suka sake zubo mata, yana ganin haka ya sa hannu ya ɗauko ta ya shiga goge mata. Yana bubbuga bayanta a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri." Mutsu-mutsun ƙwace kanta ta fara yi, bai hana ta ba ya sake ta, don shi ma dole ce ta sa shi yin hakan. Dan ta ƙi yin shiru ne shi yasa zai lallashe ta ta wannan hanyar. Amma ban da haka babu abin da zai sa ya yi abin da zai ɗaga mishi hankali. Hannu ta sa ta goge sauran hawayen nata. Ya ce, "Don Allah ki daina wannan hawayen ko kuma yanzu wallahi na ci gaba da share musu da kaina." Hararar wasa ta yi masa ta ce, "Sai ka ce wani me zan ce?" Ta kasa ƙarasawa. Ya ce, "Ki faɗi duk abin da kike so, kin ji Sama? Ai ni mayenki ne." Maganarsa ta bada dariya, ta sake yin murmushi, ta ɗauki fulo a gefe ta bugo masa shi. Cikin dariya ce, "Yanzu shikenan kin wuce?" Ta gyaɗa masa kanta. Ya ce, "To shikenan, ki ce kina so na nima." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai dan Allah ka fice." Ya ce, "To na ji, ki yi murmushi sai na tafi." Babu musu ta yi mishi murmushin. Ya ce, "Yauwa, ko ke fa? Sai na kira ki zuwa anjima, kin ji?" Ta ɗaga mishi kai, shi kuma ya fito daga ɗakin. Yana fitowa ya ga duk sun zuba mishi ido. Ƙasa ƙasa ya kalli Anti da ya ce, "Anti, ni kam na wuce." Dariya ce ta ce, "Darta, za ka tafi baka yi mana bayani ba. Ta wuce ne?" Ya ce, "Wayyo anti, ke dai sai an jima kawai." Ya sauri ya fice daga falon. Duk suka saka dariya. Sama kuwa haka kawai ta ji wani irin farin ciki ya mamaye ta. Kenan dama tana son sa, kawai rashin fahimta ne ka haka. Yanzu da wani ido za ta kalli Anti Safa? Tab, wallahi gara ta yi baccin ƙarya kawai. Ai da kunya ta fito falo. Anti Jidda ta tashi ta shiga ɗakin nasu, ta ga Sama a kwance ta rufe ido, ta yi murmushi ta fice. Su ma su da suka yi cikin ɗakin, suna shiga Sajida ta ɗaka mata duka. Ta ce, "Wallahi idon ki biyu malama, ba wani basaji da za ki yi mana. Ku gama soyayyar a ɗaki ki wani rufe ido ke mai bacci." Shale ta ce, "A'a sista, ki bar uncle ɗina ya saka ta ya sakata ya wala mana." Sajida ta ce, "Haka ne ma wallahi, ki bar uncle ɗina ya huta ehe." Ta ce, "I, na ji." Sama ta miƙa wa Sama wayar ta ce, "Ga wayar ki nan. Ya masifa, sai ihu kike ba kya son sa, gashi nan daga zuwan sa kin yi lif da ke. Da na sani ma shi na kira tun farko." Ita dai Sama tana jin su ta kasa dagowa ta kalle su. Washe gari mai gyaran jiki ta zo, tun safe take musu. Dole Shalele sai izini ta nema a sukul, kuma da yake ma satin ƙarshe ne exam za su fara, ba a hana ta ba. Anti da kanta take haɗa musu ingantattun maguna suna sha. Wani kuma ta je ta siyo musu. Yau ma mai gyaran jiki ta tafi, duk suna zaune a falo suna kallo. Hayazu na gefe, wayarsa ta yi ƙara ya ɗauka ya fita. Gaba ɗayan sun sauya sai sheƙi suke. Musamman Shalele, har wani shining take. Jikinta kamar ka latsa jini ya fito. Anti ta zauna a gefen ta haɗa musu komai ta basu. Babu wanda ya musu, kowa ya karɓi nashi.
Sai Shale ta ce, "Mama, ni wannan jike-jiken wallahi ya ishe ni. Ba wani daɗi ne da su ba, sai dan kara mana kike yi." Anti ta kalle ta a cikin ran ta ce, "A'a ni fa. Kin zo da biɗa, yanda ƙanin ya kashe wannan uban kuɗin, ai dole na zage na gyara ki kada raini ya shigo tsakani." A fili kuma sai ta daure fuska ta ce, "Ke ban san shirme, karɓi ki shanye." Haka ta karɓa, dole ta shanye, tana yi tana rintsa ido. Washe gari ma haka ta tura ta wajen wata ƙawarta ta karɓo mata wani haɗi. Aka haɗo musu kazar amare. Kowa daidai, wannan karan ma dukansu ba wanda bai yi mita ba. Kowa faɗa yake shi ba zai iya cinyewa ba. Anti Jidda ta ce wallahi ba za su sa ta asarar kuɗinta ba sai sun cinye. A ranar da har yamma haka suka yi ta fasin fasin da kaza. Idan ka ajiye taka da nufin an jima ka ƙarasa, kana dawowa idan ka buɗe za ka ga an ƙara ma. Kai ma sai ka ɗauka ka jefa wa wani. Haka suka yi ta yi, daga ƙarshe dai dole suka cinye. Ango, ka sha kamshi Sazali, sai wani farin ciki kake ka kusa aure. Ajmal, ba na son wulakanci, ka ji ko? Kai baka kusan auren ba? A na kusa wani, ai ni ne ma na kusa aure. Har na matsa a kamun amaryata. Ya ce, kai fa baka da kunya wani sa'in, da ni na faɗa haka sai ka ce ba ni da kunya. Yadda kake cewa wani ku baje hajar ku? A'a ba Shazali, babu wannan a tsari na. Kai zan ji kunya kai yanda kake ta rashin kunya ka, dan na faɗi wannan zaka ce ba ni da kunya. Yawwa, wai Shazali, in tambaye ka, ina za ku zauna ne? Kafaɗa ya ɗage ya ce, ba na so mu zauna a gida gaskiya, but ban ji su Daddy sun ce komai ba akan maganar wajen zama. To ai fa ɗinka bai da matsala Shazali, ni a ganina nan ma ya ishe ku. Murmushi ya dimple ɗinsa suka luba, ya nuna kansa da hannunsa. Ya ce, ni in zauna a gidan nan? Haba Ajmal, ai na fi son gidanmu daban, babu mai takura mu. Babu mai takura maka ko kuma ka fi son gidanku daban don ka ji daɗin rashin kunyarka? Haba Ajmal, wani irin rashin kunya kuma? Ana zaune lafiya, kai fa ka san yarinya ce sai da lallama. Ba wani abun da za ka ji mani. Ni soyayyar ma wani iya ta nai. Murmushi Ajmal ya yi ya ce, kai kuma Shazal, na gama lura da kai a rayuwarka, in baka raina mu hankali ba baka jin daɗi. Ka yarda da abin da nake faɗa ma. Ni soyayyan ba wani ƙwarewa ne ba. Da safe na fita ofis na dawo da yamma na ci abinci a wajen Momi. Da daddare na tasa kwamfuta a gaba ina aiki, ba zan daina ba sai dai in bacci na ji. Na kwanta ne bacci, ban ma samu time ɗin kula waya ba. Yau meeting, gobe ina wancan kamfanin, jibi ina wata ƙasar. Ka faɗa min ta yaya nake da lokacin da zan ɓata wajen wata soyayya a wajen mace? Ajmal ya ce, to na ji. Ni shi ya sa ma na matsi ta yi ta gama karatun nan. Ajmal ya ce, me kake nufi da ta yi ta gama karatun? Kana so ka ce mun jiranta za ka har sai ta gama karatu? Yi mana, ko kana mamaki ne? Zan jira ta kawai, daga nan ko Daddy ya yi maganar gida ko bai yi ba, ni dai ba zan yi rashin kunya yi musu maganar ba. Kawai sai na ɗauki abata mu tafi wata ƙasar mu honeymoon. Dariya Ajmal ya sa ya ce, shege abokina, to Allah ya sa ka iya. Na ce to amin. Karfe 12 na dare yana kwance a ɗakinsa, da ka kalli fuskarsa za ka tabbatar da cewa ko da wa yake wayar to mai muhimmanci ne. Cikin muryarsa mai kamar da raɗa ya ce, ba za ki faɗa min ba? Ta ma daga nata ɓangaren ta ce, to uncle, me kake so na faɗa ma? Ai na riga na faɗa ma gaskiya, ka zaɓa mana kawai. No, kin ga ni ban yarda ba, kawai ki sanar da ni ƙasar da kike so ko kuma take baki sha'awa, sai mu tafi bayan bikinmu. Mu yi honeymoon, daga nan mu samo mai sunan baba. Rufe idonta tai kamar yana ganin ta. Ya yi murmushi, shi ne kika shiru ko? To ba kya son mai sunan baba? Uncle, ina so mana. Ya ce, kin ga baby, ki daina faɗa min wannan suna. Na su Sajida ne. Ke kuma ai antin Sajida ce. To uncle, na ji, yanzu me kike yi? Ina falo a zaune ni kaɗai. A zaune kuma? Ki daina yin waya da mijinki a zaune, na fi son ki samu waje ki kwanta. Yanda za ki sakata ki wala kina jin daɗi ina miki kalamai masu daɗi. Haka suka ci gaba da hirarsu har lokacin bacci ya suka katse suka kwanta bacci. Biki a yau ne dubban mutane suka shaida A yau ne dubban mutane, 'yan siyasa da manya-manyan 'yan kasuwa, masu kuɗi, masu faɗa aji a faɗin nahiyar Afirka gaba ɗaya suka shaida ɗaurin auren Hanif Bukar Shazali da amaryarsa Hanifa Siraj. Sai na Sajida Suleiman da angonta Ajmal Ishaq, da kuma Safa Bukar Shazali da angonta Amir Tahir. Sai na Sama Bukar Shazali da angonta da Bilal Usman Adam. Akan sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba. Angwaye kowa ya saka manyan kaya, gaba ɗayan sun yi bala'in kyau, musamman Hanif da ban taɓa ganinsa da manyan kaya ba. Mutane ta ko'ina sai tururuwa suke, masu hotuna suna yi, banda masu yin selfie. Gidajen talabijin da yawa sun zo ɗaukar labarai, musamman saboda Hanif Bukar da sunansa ya zagaya waje da cikin ƙasanmu. Maroƙa kuwa da yawa kamar me, wajen ɗaurin aure ya cika ya albarka da da mutane. A can gida ma haka abun yake, 'yan mata da ƙawayensu a makaranta da na makaranta duk sun zo. An zana wa kowacce ƙunshi, ga gashi da ya ci uban gyara, dukkan suna gidan Anty Jidda. Sai daga baya ne kowacce aka kai ta gidansu. Shalila adon doguwar riga ta gown light green, rigar har ƙasa take ja. Daga bayanta gashin nan ya ci gyara kamar ba gobe. Kowa sai hotuna yake da ita. Afra kuwa ta riƙe ta, duk inda ta sa ƙafa ita ma sai ta maida tata. Ita kuwa Sajida tata blue, su kuma 'yan biyu pink ce tasu. Haka ake ta shan pictures da 'yan uwa da abokan arziki har yamma tai suka sake sauya kaya zuwa atamfa. Wannan kam dukkansu iri ɗaya suka yi. Aka wuce wajen walima, waje yayi waje, an gayyaci malamai sun zo sun baje kolin wa'azi akan haƙƙin miji akan matarsa da kuma haƙƙin mata akan mijinta. Har wajen magariba sannan aka tashi. Da daddare suka yi Arabian night, kowacce mace ka gani a wajen ta ci uban gayu. Kowa ya jiƙu da kuɗi, duk wuyan wanda ka kalla ƙyallin gwal ne zai ma maraba. Wannan kam Shazali bai je ba, yana can tare da baƙinsa da suka zo daga ƙasashe daban-daban. Jama'a kowa an haɗu ana ta nishaɗi, sai wajen ƙarfe 1 da wani abun aka tashi. Kowa yana zuwa gida ya kwanta saboda gajiya. Hanifa ta wuce gidan mami, ita kuma Sajida dama tare take da 'yan biyu. Washe gari aka yi wuni, kuma a rana aka kai kowa kayan lefenta, kowa dozin daidai. Shalila ce mai dozin biyu, gaskiya kaya sun yi ba ƙaryawa. Tsaya faɗar kayan ɓata lokaci ne. A ranar duk wanda ka kalla da kalar nasa ankon, 'yan mata daban, yayu manya irin su Anty Sajida daban, sai kuma na iyayen mata su ma daban. Amare kuwa ankon material suka yi dukansu. Masu kwalliya sun kwashi kuɗi domin kuwa zuba ta ake da gasken gaske. Su momi da mami sun so a yi Mother's Day, amma Daddy ya hana, ya ce bid'ar kar ta yi yawa. Da daddare aka shirya kowacce tsaf cikin shirin tafiya dinner, daga can kuma kowacce za a wuce da ita gidan mijinta. Kwalliya yau kan Hanif gown ta sa fara, sai na da aka ɗora mata akan rigar. Sajida kuwa material, yan biyu kuwa Swiss lace, wajen dinner ya kayatu, kowa amaryarsa na gefen shi. Sai da aka yi tarihin kowace amarya da ango sannan aka saka kiɗa ana yanka kek. Kowa ya ba wa matarsa. Shazali kam da aka zo kansa hannu ya sako ta bayanta ya riƙo ta, sannan ya ba ta kek ɗin cikin wani style. Ai ko waje ya ɗau sowa da tafi. Afra kuwa sai bidiyo take musu da wayar Hanifa. Daga nan aka ci gaba da shagali, ɓangaren cin abinci kuwa serve yourself ne, da kanka zaka je ka ɗiba abin da kake so. Waje ya yi sosai, ya cika da gogaggun 'yan boko da sauran mutane. Har wajen 11:15 suna wajen sannan aka tashi. Alhaji Shazali ya ɗauki matar suka yi gida gidan momi, daga shi sai ita a baya da kuma Anty Jidda a gaba, sai Saminu direba. Sama 'yan wanda ta Bilal suka ɗauke ta da Anty Fadila da angonta sai gidanta ɗan madaidaici mai kyau. Ita kuwa Safa da Safura sai Anty Ikilas su suka ɗauke ta suka tafi. Sai Sajida da angonta Ajmal da yayyinsa mata biyu. Ɗaya na driving, ɗaya kuma tana gefen su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa A yi saurare lafiya.